لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء الثناء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Talata, daren Laraba, 13 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 4 da watan Afril miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith da yake garin Tawa a wannan unguwa ta Tsamawa, Jamhuriyar Nijar ko. A yau za mu tashi darasi na 13 a jerin karatun Alqur'ani mai girma na watan Ramadan a cikin wannan sura ta Ghafir. A jiya mun kwana a aya ta 61, haka ne? Fadin Allah subhanahu wa ta'ala: Allahu alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan nahara mubsira, inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Yau za mu fassara aya ta 62 zuwa 68 idan Allah subhanahu wataala ya kaddara. Aran masi Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ذلكم الله ربكم، خالق كل شيء، لا إله إلا هو، فأنا تؤفكون.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa: Zalikumullahu rabbukum khaliqu kulli shay'in la ilaha illa hu fa anna tufakun. Bayan Allah subhanahu wataala ya ambata mana irin abun da yayi na ni'imomi akan mu wanda ba ma iya mayar da su, ba ma iya watan rama wannan abun na halittar dare da Allah yayi muna don mu samu natsuwa a ciki, sannan kuma wuni Allah ya sanya shi lokacin da ake fitowa ana tuwa-tuwa, kowa ya nemi abun da zai kai a baki. To Allah ya ce: inna Allah ladhu fadlin 'ala an-nasi. Ubangiji subhanahu wataala ma'abuci falala ne wa mutane. Allah subhanahu wataala ma'abuci falala ne da mutane, sai dai mafiya yawan mutane ba sa wa Allah godiya. Sai Allah ce: zalikumullahu rabbukum. Wancan wanda ya muku wancan al'amuran fa, ai allazi fa'ala hadhihi al-ashya bikum, wanda ya aikata muku wa'incan ababe, Allahu rabbukum, shine Allah ubangijinku, ai al-munfaridu bil ilahiyyati wal munfaridu bir rububiyyah. Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda ya kadaita da halitta ta kera ababe, yin sama da ƙasa da yin dare da wuni, duka wannan aiki ne na Allah subhanahu wataala. Babu wanda ya baiwa Allah gudunmuwa ko kuma wanda yake kawo wata gudunmuwa a cikin wannan al'amari. Sannan kuma Allah shine wanda yake banta da halittar dan Annabi Adam, kuma shi Allah shine wanda yafi cancanta da abota masa shi shi kadaya. Haka shi Allah shi ya kamata abota ma shi kadai bisa ni'ima da Allah subhanahu wataala yayi wa dan Annabi Adam. To Allah ya cancanci mutun ya mayar mu Allah da godiya. Malam Bahaushe ya ce yaba kyauta tukuci. Ubangiji yayi maka ababe masu dimbin yawa, ashe yiwa Allah subhanahu wataala godiya to a matsayin ibada take mai zaman kanta wanda ana samun lada a ciki. Sai Allah ya ce la ilaha illahu, ai la ilaha yastahiqqu al-ibadata ghayruhu, ba wani ubangiji wanda ya cancanci da abota masa kuma bayan Allah subhanahu wataala. Jama'a mun fahimta? Allah ce la ilaha illahu, ba wani Allah da ya kamata.
Ubangiji da ya kamata a bauta ma face shi Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce fa anna tufakun, taya kuke juya bautar Allah kuke bauta ma wani? In dai akwai hankali da lura da lissafi a rayuwa, Ubangiji subhanahu wataala shine muku wa'annan ababen a duniya, kuma taya za ku yi ku bauta ma wani Allah wanda ba shi ba? Kaga wannan kuskure ne. Ai fa kaifa tusrifuna an ibadatihi wahdahu la sharika la. Taya kuke juya ibada game da wanda yake shi shi kadai ne baya da abokin tarayya? Wa ta'buduna ghayrahu min al-asnami, kuma kuke bauta ma wani wanda ba shi ba daga cikin gumaka, allati la takhluqu shay'an bal hiya manhuta, wanda wa'annan abin da kuke bauta ma na gumaka ba wanda ya kirkira wani abu na halitta, su karan kansu abubuwa ne wanda aka kirkira, ba wani abu da suka halatta a rayuwa. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Allah ya ce kadhalika yu'faku alladhina kanu bi ayati llahi yajhadun, kamar dai haka ne yu'faku wa'anda suka kafirce wa Allah subhanahu wata'ala suke juya huskokinsu game da bin Allah subhanahu wata'ala. Kamar da ku kafiran Makka kuka kauda kai game da bin Allah subhanahu wataala, kuka daina bautawa Allah, kuka bauta ma wani Allah na abunda ku kuka halitta da hannayenku, to Allah ce kadhalika yu'faku alladhina kanu bi ayati llahi yajhadun. Kamar dai haka ne duk wanda yake jayayya game da ayoyin Allah subhanahu wataala, to za a same sa yana sarrafa ibadarsa da wani wanda bai cancanta a sarrafa ibada gare sa ba, wanda bai kamata a bauta ma ba sai Allah. To sai a waye gari wanda yake jayayya da ayoyin Allah, idan aka ce jayayya da ayoyin Allah, ko ya zamanto ƙaryata ayoyin Allah ko kuma inkarin abin da Allah ya ba da labari. To Allah ce duk wanda yake wato yake jayayya da ayoyin Allah subhanahu wataala, to shi ma zaka same sa yana sarrafa ibadarsa, yana bauta ma wani wanda bai kamata a bauta masa ba, irin yadda dai mutanen Makka suka riki gumaka suna bauta musu. Domin kafin zawar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam a Makka, Larabawa abin da suke bauta ma gumaka ne. Mutum zai je ya sassaka dutse ya ɗauko sa a matsayin ilahin da zai bauta masa. Ana samu wanda zai je ya sassaka watan icce ya ɗauko sa a matsayin abun bauta ya kasa gidansa yana bauta masa. Bal ma wani sarrafa shi za a yi da irin laka haka a zo ana bauta masa. To Allah yake cewa da kuke bauta ma wani wanda ba Allah ba, to ba ku ba, duk wanda yake inkarin ayoyin Allah subhanahu wataala, to shi ma zai kauda kai game da Allah subhanahu wataala, ko ta hanyar ƙaryata ayoyin Allah, ko kuma ya kasance ta hanyar bin son ransa a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sai Allah ya ce
كذلك الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.
Allah ya ce Allahu alladhi ja'ala lakumul ardu qarara, Allahu alladhi ja'ala lakumul arda qararan was samaa binaa'a wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum minat tayyibati dhalikumullahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. Ubangi subhanahu wataala ce Allahu alladhi ja'ala lakumul arda qarara, Allah shine wanda ya sanya muku wannan ƙasar. Allah ya ce qarara, matabbata, mazauni inda kuke watan shimfidaddiya. Allah ya shimfida ta, ya kuma tsawatan tsara muku wannan ƙasar, kuma sai ya sanya duwatsu da ya daure ita wannan ƙasar. A ƙasar ne kuke tuwatuwa, a je kasuwa, a je makaranta, a je office, a je duk inda ake tahiya. To wannan ƙasar da Allah ya gina mana ba ƙaramin al'amari ba ne. Akwai aya da take nuna cewa shi Allah shine mafi cancanta da abota masa, domin wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. Cikin komai na rayuwa akwai abun da yake nuna cewa shi Allah shi kadai ne.
Idan ka ɗauki ƙasa kaɗai, Allah ya ce Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa tabbatacciya, shimfidaddiya, Allah ya shimfida ta. Allah subhanahu wataala ya tsara muku wannan ƙasar. Allah ya ce ba da komai ba, dan ku ne ku ɗiyan Annabi Adam aka yi ta. Wannan ƙasar gaba ɗaya da muke takawa ba dan mutane ba, Allah ba zai halicce ta ba. Allah ya halicce ta ne dan amfanin ɗan Annabi Adam, mutum kenan ko, to dan ya more rayuwarsa. Kuma sai Allah ya sanya mata duwatsu da yake ya daure ta. A Namal Allah yake cewa amman ja'ala al-arda qararan waja'ala khilalaha anhara waja'ala laha rawasiya waja'ala bainal bahrayn hajiza a ilahun ma'a Allah. Allah ce bal aktharuhum la ya'lamun. Ubangi subhanahu wataala yake cewa amman ja'ala al-arda qarara, shin wanda ya sanya muku ƙasa tabbatacciya, Allah ya shimfida muku ita ga ta nan miƙarƙiya, ba wata matsala a tattare da ita, sannan kuma ya sanya muku a cikin wannan ƙasar watan tekuna da suke kawo muku ruwa, waja'ala laha rawasiya, kuma sai Allah ya sanya mai ita ƙasar watan rawasiya, duwatsu da Allah ya daure ƙasa da ita, waja'ala bainal bahraini hajiza, sannan kuma ya sanya tsakanin teku guda biyu shamaki da ba su haɗuwa da juna. Sai Allah ya ce a ilahun ma Allah, wai tambaya a tambaye duk duniya baki ɗaya, Allah ya ce akwai wani ubangiji tare da Allah da ya taimaka ma Allah wajen yin haka? Jama'a akwai? Tambayar amsar shine babu. Sai Allah ce bal aktharuhum la ya'lamun, sai dai mafiya yawan masu bauta ma wani Allah subhanahu wataala ba su san cewa ba wannan ni'ima ce mai girman gaske Allah subhanahu wataala ya shimfida wa dan Annabi Adam a rayuwa. A Mursilat Allah yake cewa alam naj'alil arda kifata ahya'an wa amwata waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata. Ubangiji yake cewa alam naj'alil arda kifata, yanzu ba mu sanya muku ƙasa ba mai kumsar ababe. Ƙasar nan tana da doke doke ko? Ƙasar nan Allah ya ce kifata, tana da kumshe kumshe, akwai dokar ababe gare ta. Am ahya'an, ta doki rayayyu, a sama gare ta ne duk mutum mai rayuwa yake fatawa, yake rayuwa. Kaga mun duka yanzu a saman ta muke saboda mu muna numfashi muna rayuwa. Amma daga lokacin da mutum ya mutu kuma sai ya koma cikin mi, cikin ƙasar ko? Shine Allah ya ce ahya'an wa amwata, ita ƙasar ta kumshi mutane rayayyu kuma ta kumshi wato mutane matattu. Sai Allah ya ce waja'alna fiha rawasiya shamikhatin, musu Allah sai muka sanya a cikin wannan ƙasar, Allah ya ce rawasiya shamikhat, wato wasu duwatsu masu tsankaran tsawo da Allah ya daure ƙasa da su. Sai ce wa asqainakum ma'an furata, kuma daga wannan ƙasar muke shayar da ku ruwa masu daɗi masu gardi wanda in ka sha ba matsala a rayuwa. Jama'a mun fahimta wannan aikin Allah subhanahu wataala ne. Hadha khalqullah, wannan halitta ce tawa ta Allah subhanahu wataala. Ka dibi irin yadda Allah ya yi wa ƙasar nan, aka Allah ya ce muka halicce ta, wanda ke sama yana rayuwa, jirgin sama ya sabka akan ta, mota ta taka, mutun ya tafi, jaki, doki, kowa akai yake tafiya. Kuma baka taba jin rana ɗaya ba daidai da minti ɗaya a rayuwa an waye gari ƙasa ta ce ta tafi gari ba ta aiki. Jama'a mun fahimta, ba a taba rana ɗaya ba da aka fito, rana ta fito a duniya ƙasa ta ce ita yau ba ta yarda ba kowanne ya taka ta, ba ta yarda ba, ta yarda ba. Kuma har a tashi kiyama ba za wannan ba zai taɓa faruwa ba, saboda daman dan amfani ɗiyan Annabi Adam Allah subhanahu wataala yayi wannan ƙasar. Da iri da muke morewa da ita wannan ƙasar, ka je ka gina gida, ka zauna da iyalinka, ka aza shago, kai kasuwanci, kai ta hita, kai duk abubuwan da kake yi. Wannan ni'ima ce Allah subhanahu wataala ya maka. Annabi Allah ke cewa alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Allah ce alam naj'alil arda mihada, ashe musu Allah ba mu ba ne muka sanya muku ƙasa shimfidaddiya, shimfida ta faɗi akai. Shi yasa idan kiyaman ta zo fa Allah subhanahu wataala wato zai nade wannan sama baki ɗaya. Ubangiji yawma natawi sama qatayyi sijil lil kutubi ko kama bada'ana awwal marra ta'udun kama bada'anakum ta'udun. Allah zai nade sama da ƙasa duka za a nade su, yadda ka san ana nade tabarma haka Allah zai nade wannan ƙasar da muka yi rayuwa akan ta. Ubangiji ya shimfida sabuwar ƙasar da ba taɓa ta'asa ba akai, kuma sai a ci gaba da rayuwa, za a je hisabi kenan. Jama'a mun fahimta, Allah ya datar da mu. Allah ya ce alam naj'alil arda ihada, ashe musu Allah ba mu muka sanya mu ƙasa shimfidaddiya ba, shimfida ta ne Allah subhanahu wataala yayi. Ka fito da safe ba wan baka taba jin an ka maka takis ba, ko kuma patanti, ko kuma wani abu wanda ya kama da haka.
Da sunan kana taka ƙasar Allah subhanahu wataala zaka biya. Amma yanzu in ka hau ka kuskura da ganganci ya kama ka, ka hau guduran, to ɗan fiya suna jiran ka. Ba haka ba ne? Dole sai ka biya fiyashi. To ƙasar Allah dala nawa kake biya? Wa aka taba turo wa mala'ika aka ce ana so a karɓi kuɗin takawarka? Yanzu in aka ce ka biya kuɗin taka da kake a ƙasa, Allah zaka iya? Dan Annabi Adam ba zai iya. Baka da abin da zaka bai wa Allah a matsayin wannan abun, marmakon wannan abun da Allah ya maka. Ashe ba ƙaramin ne ba bace Allah ya mana ko? Kuma sai Allah ya saya mana cikin ƙasar subul, aka yi mana hanyoyi, aka yanka hanya. Wannan hanyar mai tafiya gari kaza ce, wannan hanyar mai tafiya kaza ce, wannan hanyar mai tafiya kaza ce. Shi karan kansa ba ƙaramin tsari ne nawa na Allah subhanahu wataala. Wallahi ce wal jibala autada, da kuma duwatsu suke manya da aka daure ƙasar nan da ita. Miye dalilin hikimar sanya dutse a cikin ƙasa? Shi Allah ya ce an tami da bikum, saboda kada ƙasar ta yi gudu da ku, kada ƙasa ta tsere da ku, kuna tafiya sai dai ka ji kanka kawai ka kai Ghana. Sai Allah ya tsera ta, ka sanya maka duwatsu saboda takabu, duk abin da ake yi ba abin da zai samu da ita. Kaga irin da ake wahala wannan ƙasa, ko ton biliyan nawa ka ɗauko akai ba ta samun matsala. Kun baka taba jin an ce ga ƙasar nan ba ta samu matsala, ana buƙatar aje a ka mata agaji? Saboda shi da cikin halittun Allah, in Allah yayi to Allah ya riga ya buga abun ne, quality Allah yake bugawa. Kuma wallahi duka wannan fa dan dai mu ɗiyan Annabi Adam mu more rayuwar ne kawai. Kuma akwai ranar kindillanci, ranar ita ƙasar za ta yi bayani wa Allah subhanahu wataala. Domin Allah ce wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Ranar ƙasa za ta fito duk wani yawan da ke cikin ta, duk wani ma'adani, ba mutane ba, hatta ma'adanne da ke ciki irin na petrol da karafuna da charbon da wace, duk za su fito, duk za ta fitar. Gawaki na mutane tun daga Annabi Adam har zuwa na ƙarshe duka za ta fitar da su. Kuma ita ƙasa za ta bai wa Allah labari, za ta bai wa Allah bayani cewa a sama gare ta nan fa, nan daidai nan, ta ce daidai guri kaza, anan aka zo aka dora orchestra, aka tashi da matar wani da matar wani, wani ke kadawa. Wallahi za ta yi wa Allah bayani. Eh, za ta wa Allah bayani. Wannan wacce kuma ta zo ta ce ma Allah, ni kuma anan ne kawai ba aikin komi, anan ne ake kawo ɗiyan mutane ana lalata da su. Wannan ta ce ma Allah, mu kuma nan kawai ba abin da ake sai ƙwaya, nan ake sayar da ita. Eh, za su yi wa Allah bayani. Allah ce wa qala lil insanu ma laha, sai ka ji kafiri wanda bai bi Allah ba, wanda takardu ne suka jike gaban Allah. Kasa in takardu mutu suka jike gaban Allah ko wannan kan sai abin da Allah yayi, dan zai fi tausayi tausayawa a rayuwa. Eh, ki kanshi tausayi sai ya tausaya masa, tausayi da kansa sai ya tausaya wa wannan mutum gaban Allah. Saboda zabbaniya fa ne ke da kai su ai wannan mala'ikun fa sun mun bukumun umuyun ne fa kawai jin gade suka sai ba abin da suke sai jiga mai jahannama kashi. Allah ya kare mu. To zata wa Allah bayani, tace kaji kaji, sai ya tambaye ta malaha, wai kasa me ya same ki yau da wani tonan asiri? Dama Allah ya ce yawma tublas sara'ir, ranar da Allah zai tona asirai, duk abin da ke cikin zuciya za a fitar da shi, awa Allah bayani, mutane bayanin komi domin hisabi. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Sai Allah ya ce was samaa binaa, kuma ka sanya muku sama ginanniya. Ga ta irin gini dai wanda ya dace da ita saman Allah ya gina ta, kuma ba wanda ya baiwa Allah gudunmuwa wajen gina ita wannan sararin samaniyar. Allah ya sanya wannan gini bina'an ginanniya, bi ma'ana saqafan lil alami mahfuza. Allah ya sanya ta ruhi ne wa duniya baki ɗaya, kuma wanda yake kiyayewa. Kadibi irin yadda Allah subhanahu wataala ya sanya saman nan. In Allah ya ga dama sai Allah ya ce ta fado. Dan Allah kai in sama ta fado ga yamin duk duniya wace gwamnati za ta iya take da kayan tare ita sama ka ta fado? Akwai duk duniya akwai wata gwamnati da take da puissance mondial da take iya amfani wajen ta kare sama kar ta fado? To kuma in Allah ya ce ta fado, za ta fado kuma ba za ta fado ba? To kuma ana tashin kiyama fa aikin ta ya kare, sai ta tsaki. Shi yasa Allah ce idan sama'u shaqqat wa adnat li rabbiha wa huqqat. Allah ce idan lokacin da sama take tsatsagewa, za ta tsage ta barke, wa adnat li rabbiha wa huqqat, ta bi umarni ubangijinta. Allah ce wa huqqat, kuma wajibinta ne, dole ta ne ta bi umarnin Allah subhanahu wataala, saboda amfaninta a duniya ya kare. Dama dan mutane ne ko, to mutanen kuma ba kowa a duniya, me za ta tsaya a duniyar? Shi yasa idan aka tashi kiyama, Allah subhanahu wataala zai tsage ta, mala'iku duka su sabuko, sai a zo a wan kowa hisabi. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya samu wanye lafiya.
Allah yake cewa a wata aya, wa banaina fawqakum sab'an shidada. Musu Allah muka gina a saman ku, ku mutane da kuke rayuwa a doron ƙasa, sai Allah ce sai muka gina sab'an shidada, watan gini guda bakwai masu ƙarfi, ma'ana sama guda bakwai kenan ko. Sai Allah ya gina, sai ta waja'alna sirajan wahaja, muka sanya kuma wata wanda yake munir, wanda yake haskakawa rayuwa. Kadibi kai, in ba Allah ba ne, in ba Allah da yake shine gwani a cikin al'amurra ba, ranar nan fa in ta fito daga gabas ƙarhe 6, duk garin ga ko ina sai kaga haske fa, duk garin ga ko ina sai kaga haske, ba duk duniya haske yake to yake yi. Amma yanzu bature yayi kadan a fasahar kwakwalwarsa ya iya kera ampul ɗaya wanda zai haskaka annur baki ɗaya a Darul Hadis ɗin nan. Ko za a iya samu a ce ga wani ampul guda ɗaya, ampul guda ɗaya wanda zai haskaka Darul Hadis ɗin nan baki ɗaya? Za a iya samu? Akwai wani injiniya da yake kera wannan, a ce kawai in aka kunna shi da kasan da rana 12 rana in ta fito haka ko ina zaka gani a 12 dare, za shi ba zai yiwu ba. To kaga ai Allah ya kware a cikin ababe. Sai ce waja'alna sirajan wahaja, muka sanya muku waton as-siraj shine watan tauraru. Allah ya ce wahaja, masu haskakawa. Dare na yi zaka dinga ganin taurari suna kyalli, suna haskaka sama. To kaga su da mun taurari, abin da yasa Allah ya halice su saboda abu guda uku ne. Hikimar halittar taurari dan abu guda uku ne. Abu na farin, Allah ya sanya su zinatul lis-sama'i, kawace wa sama, kawace da mi da sararin samani. Allah ya ce wala qad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lish-shayatin. Mun sanya sama, ai muka sanya, mun ƙawata sama ta duniya, Allah ce bimasabih, da fitillu da tauraru. Kaga Allah ya sanya saman tana da kyawu. Lokacin da Abu Aswad ad-Du'ali alaihi rahmatullahi ta'ala, daga cikin sahabban Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu warda, yana zaune da diyati tana suna yana mata wasa, take tambayar sa, take cewa ya abati, ya kai babana, take tambayar sa wai ma ahsanu sama, ma ahsanu sama, wai mi ya kai, mi yafi komi kyawu a cikin sama? Sai ke shi mata nujumu ha, taurarun. In ka kalli sama ba abin da yake tauraru, ko akwai su? Kaga wasu taurarun ma kawai Allah shine Allah. Kuma Allah ya ga dama ba tauraro da aka tura maka sai ka bar duniyar nan baki ɗaya, kuma za a sake ka ba har abada wallahi. Ba wanda ya san duk duniya in Allah ya tura maka tauraro ɗaya ya kashe ka, babu wani likita a duniya da yake iya mai da halittar ka, sai dai kawai a tattara ka aka makabarta a jike ka. Allah ya samu wani lafiya. Allah ya ce wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, muka sabkan muku daga giragizai. Asalin giragizai wanda muke gani suna yawo a sama, asalin su fa daga ƙasa suke tashi. Giragizai ruwa ne, wasu ruwa ne da su ruwan ƙasa, wannan ruwa da suke cikin ƙasa su ne idan suka haɗu da zafin rana, to in abun ya buge su, to kuma sai a samu girgije ya tashi, sai Allah ya yi insha'in girgijin, to kuma sai ya koma sama yana tafiya, to kuma sai Allah ya koro sa inda ake buƙatar ayi ruwan. Allah ce kuma sai muka saukar da ma'an sajjaja, ruwa masu kwararowa. Kadi in Allah ya tashi ruwa daga ko ina ya jike, ko ina ya jike, kuma jike wadda ka Allah mun gode maka wallahi. Wani abu sai Allah, wani abu sai Allah subhanahu wataala. Bai subhanahu wataala ya datar da mu. Al-anbiya'i Allah ya ce waja'alna as-samaa saqafan mahfuza wa hum an ayatiha mu'ridun. Allah ce waja'alna as-samaa, musu Allah sai muka sanya sararin samaniya, Allah ce saqafan, wani rihi ne, rihi ne da Allah ya mun. Allah ce mahfuzan, kiyayye, Allah ya kiyaye ba ta faɗuwa wa kowa. Sai Allah ce wa hum an ayatiha mu'ridun. Amma mafiya yawan mutane game da aya da ke cikin sama, abun lura, wa'azin da ke cikin sama, Allah ya ce suna kawo da kai, ba sa fahimta. Yanzu ba kowa ba zai zauna ya tsaya ya natsu ya kalli sama ya wa'azu da abin da ke cikin ta na ayoyin Allah subhanahu wataala. Yasa Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. A cikin halittar sama da ƙasa da kuma sabarwar dare da wuni, Allah ya ce la ayat, akwai abun wa'azi, akwai abun lura, akwai abun da ya kamata mutun ya aje hankali ya fahimta a ciki. Amma Allah ce ba kowa ba ke tsaya ya mai da hankali akai, sai da wanda yake ashabul ulum uqul as-sahiha as-salima, masu lafiyayyen hankali suke gane cewa Wannan sama fa akwai karatu a cikin ta. Shi yasa ai lokacin da Allah ya saka manzon Allah da wa'annan ayoyin, Aisha radiyallahu anha wa ardaha take cewa manzon Allah ya ce a cikin Alqur'ani akwai wasu ayoyi, wailul liman qara'aha thumma lam yatafakkar. Bone ya tabbata duk wanda ya karanta wa'annan ayoyin bai tunani ba. Rana kowa in ya je ya kalli sama, in ka fita daga karatun nan ka je ka dibi sama yadda Allah ya tsara ta, ka dibi wasu irin taurarun da Allah ya jibga a cikin sama, irin yadda Allah ya gina sama ita karan kanta. Allah ya cancanta da ka gode wa Allah kuma ka ƙara bauta wa Allah subhanahu wataala. Haka Allah yake cewa alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basra hal tara min futur thumma irji'il basra karratayn yanqalibu ilayka al-basru khasi'an wa huwa khasir. Ubangiji yake cewa Allah shine wanda khalaqa sab'a samawatin tibaqa, Allah ya halitta sama watan guda bakwai, sa wata saman wata, sararin wata saman wata, sama ta dai, sannan a sama ta biyu, sannan ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, sannan kuma ta bakwai. Kuma na zaka ɗauko sama ta ɗaya ka jefa cikin sama ta biyu, za ta iya shigewa, za ta samu huri ta tsaya tsaf ba ta motsi. Sama ta ɗaya za ta iya samu gindin zama a cikin sama ta biyu. Idan ka ɗauko sama ta biyu da ta ɗaya, za su iya shigewa cikin sama ta uku. Idan ka ɗauki sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku, suna iya shigewa cikin sama ta huɗu. Idan ka ɗauki sama ta ɗaya zuwa ta huɗu, zaka iya sanya cikin sama ta biyar. Idan ka ɗauki daga sama ta ɗaya zuwa ta shida, duk suna da hurin zama a cikin sama ta bakwai. Wannan Allah ɗaya ya san yadda ya tsara al'amarinsa. Kuma kadibi shine Allah ke cewa tibaqan ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ba taba ganin inda aka ce gashi wani injiniya a duniya ba, saboda tsabar ya karanto injiniyanci ya zaka yawa Allah gyara, ya ce nan nivo bai tashi ba. Kasan inda ake shan kura da magina, sai ka gina kuma sai engineer ya zo ya ce ai nan nivo kin ta bata tashi ba da kyau ko, to a kashe a sake. To shi Allah subhanahu wataala, Allah ya ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Duk karatunka na injiniyanci kayi kadan kai wa Allah subhanahu wataala gyara a cikin watan halittar da Allah yayi wa sama. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, sai ce farji'il basar, amma tsaya ka mai da hankali ka kalla inji Allah, hal tara min futur, shin kaga inda ta sama ta karkace? Jama'a, akwai inda sama ta karkace? Ka taba ganin inda aka ce ga sama ta karkace ko ta samu matsala ko ta yi tardi, ko kuma an samu wani abu da ya samu matsala a cikin ta, ko kuma gashi na an tayi a canza mata kala? Baya yiwa. Amma duk ginin da za a yi a duniya kan wataran akun a tashi, wataran kan sai an waye gari watan wannan ginin yana da buƙatar a canza masa kala ko a canza sa baki ɗaya. Idan ka ɗauki tarihin tawo shekara 30 da suka wuce, shekara 30 da suka wuce, gidan da ake cewa shine babban gida mai kyawu wanda ake na azo a gani, wanda in kotura suka zo can ake kai sai dan kallaye dan mora, a yanzu ba amma wani bai ma san da shi ba, ba a sa cikin lissafi. To amma ka dibi saman nan fa, tunda aka kera, tun da Allah ya halicci sama da ƙasa har yanzu kuma suna nan tafiya, shekara 1000 ne ka aje musu kenan. Kuma Allah ya ce ba wani abu da ya taba samu wannan samar. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce wasawwarakum, kuma sai Allah ya suranta ku. Ubangiji subhanahu wataala ya suranta ku, fa ahsana suwarakum, kuma Allah ya kyautata halittar ku. Yasa Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Akwai abun lura game da kare kanka, aya mai nuna cewa Allah shi shi kadai ne. Ka kalli kanka kaga yadda Allah ya halice ka. Kowa ya kalli kai ne irin yadda Allah ya halice ka cikin kyakkyawan halitta. Ubangiji yayi ka kyakkyawa, son kowa kiwar bata samu ba. Da dan karan dai kai dan faranka, masha Allah. Wani sai Allah ya mutane daban-daban, wani aka yi shi dogo saboda dogon tsawon yafi dacewa da shi, aka yi shi gajere ba zai kyawu ba. Wani kuma sai aka yi shi gajere saboda aka yi shi dogo ba zai kyawu ba. Shi Allah ya sa abin da ya dace da kowa. Wani kuma kiba ba ta mai kyawu, wani kuma silanci baya masa kyawu. Sai Allah ya tsara kowa yadda ya kamata. Jama'a mun fahimta yadda kowa ya kamata, Allah haka ya tsara sa. Allah ya halitta mu cikin kyakkyawan ɗabi'a, wani dogo, wani gajere, wani fari, wani baki, wani gashi nan kafe ole ko wani shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, wani shi ba mai kiba ba, shi ba silili ba. Wannan Allah subhanahu wataala shine wanda yake wannan. Kuma babu wanda ya zabi, ba wanda ya zabi kalar da yake so Allah ya halice sa akai, babu. Ko akwai wanda ya ce ma Allah ni dai kawai na so a yi ni ayi dan gajere baki?
Kawai kaga kanka kar haka ne. Shi yasa wata rana Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, da yake kusan dan gajere ne kamar wada wada haka, ya taka bishiya ice, ya hau saman ice, sai sahabbai suka kogorinsa, sai suke masa dariya saboda gajartarsa. Sai manzon Allah yake cewa ku dine masa dariya, wallahi da za a dora ƙauransa da a ɗauko sama da ƙasa, a ɗauko ƙauransa ƙogwarinsa, saboda tsabar imani da darajarsa da kimarsa wajen Allah sun fi sama da ƙasa yauni wajen Allah subhanahu wataala. Ba ƙarin mutum ba ne. Ashe kaka muzantawa mutum dan Allah ya yi shi a yadda yake so. Duk wanda ka gani a duniya, to haka Allah yake so ya gansa, kuma a hakan shi Allah gun Allah subhanahu wataala kyakkyawa ne. Dan da Allah ya ga dama, to sai Allah shi maka ido kawai, sai maka ido guda tsakiyar kai. Zaka yi kyau? Ido ayi mutum ido guda tsakiyar kai zai kyau? Ko kuma Allah shi maka haƙora kawai babu labba? Amma sai da Allah ya halicce haƙoran kuma sai aka yi wani abu da ke liƙe su, aka yi maka halshe kuma ga yana shike tan ka ɗanɗana ka ci kaza, kuma kaga yanzu halshe shi kaɗai baya iya cin kashi ko? Eh, sai aka hada shi da mi? Da haƙora. Allah ya kai gwani wajen halitta. Eh, Allah ya kai gwani, kuma ba bata lokaci ba da aka ta tunani a shiga labo a tare sharshi, a zo labo a ce za a sa experience. Ba buƙatar experience, daman shi Allah shine mai wasu abun, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, eh, wa huwa ala kulli shay'in kuma qadirun. Shi da ma al'amarin Allah, in Allah ya so abun ya kai wakana, to kawai Allah ya ce masa ya kun fa yakun. Yanzu misali da Allah ya ga dama ya ce yana son ya masallaci kamar Darul Hadis, in Allah ya ce kun fa yakun, ko zai kasancewa. Ba gashi ba mahaifiyar Annabi Isa kawai ta fito ne fa daga bakin daji ta je ta biya buƙata, sai mala'ika ya zo mata a siffar mutum, sai ga ta da saurayi. To yariya ce mai tarbiyya, kasan so tari idan yariya ta sha tarbiyya da aqida ba ta iya tsayawa da namiji tana fira. Ina daga cikin alamar rashin kunya kaga mace saman titi da namiji, akwai dan rashin kunya kunya cikin al'amarin. Ana dan buƙatar a dan kebance. To tana ga ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsarin mai rahama ya kare daga sharrin ka in kai mai jin tsoron sa ne. Yace wata ka ni fa ba mutum ba ne, manzo ne daga wajen ubangijinki, kuma na zo ne dan na baki kyautar dan da, abin da duk duniya ba wanda ke bayarwa sai Allah subhanahu wataala. Duk duniya ba wanda ke ba da da sai Allah, babu wanda, babu. Kyauta ce. Shi yasa Allah ce yahabu liman yasha. Suka ce alhiba shine kyautar da baka iya mayarwa Allah da ita, kun ba wanda ya sai baka irin ta, to sai Allah ko. Yanzu ka dibi akwai wanda fa yana nan ya tara kuɗi bila adadin, shi karan kansa bai san iya adadin dukiyarsa ba, amma sai Allah ya toshe masa hanyar aihuwar, har abada ba zai aihu ba. An yi an yi an shi duk inda ya kamata a ji, Allah ya ce ba za ka haihu ba, zai haihu kuma wallahi ba zai haihu ba. Duk abin da zai sha a duniya ba zai haihu ba. Amma wani yana nan talakansa ne talak, bai da kodala, iya kamar famfo ake guda suna shigowa. Rahama ce daga Allah subhanahu wataala, ganin daman Allah ne. To sai ya ce mata zan na zo ne dan na baki kyautar din da. Tace anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wala aku baghiya. Akramaka Allah, ana zaman lafiya da ban da mijin da ya kusance ni, kuma ban taba fita ne saki na saki layi ba ne karuwanci. Sai ce mata ai wannan ho magana daga wajen ubangijinki ne. Eh, wannan al'amari da kuma wanda Allah ya riga ya hukunta sa, Allah ya kaddara haka zai faru. Malam kimta da bismillah kawai sai ya hura mata hijabinta, sai ga ciki a jikin Maryam cikin wata 9. Nan take cikin wata 9, in ba Allah ba wai sai ya wannan abu. Ciki wata 9 ya kai a haige sa. Tana tsaye suna maganan ya bace, sai ga fa'aja ahal mahadu, sai ga naƙuda ta zo mata. Nan ko tarabi ba yadda ta iya yi, tarabi itaciya kan ajima ta haige sa. Da dokar cikin Annabi Isa da haihuwa duk ba ai minti 30 ba, duka kan ba ai minti 30 ba. Kuma tana haihuwar yaron, kuma ran da aka aihe shi ran nan yayi wa yayi magana. Kaga al'amari na waye? Da Allah subhanahu wataala ne. To Allah ya samu wanye lafiya. Allah ya ce wa sawwarakum, shi Allah shine wanda wata ya suranta ku. Shi yasa yake faɗa ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mun halicci dan Annabi Adam a cikin kyakkyawar halitta, kyakkyawar sura. In Allah ya ga dama sai ai maka irin na rago, Takawa yake ko da kohote guda kafafu guda huɗu, amma sai Allah yayi ka tsaye qa'im da kafafu, hannaye kuma aka yi maka guda biyu, aka yi maka kafafu guda biyu. Kai, Allah mun gode ma. Aka yi maka kai, aka yi maka kunne, aka yi maka hanci ka shaka, duk wani abu da zai ta'allaka da rayuwarka sai Allah ya murar da kai da wannan, akwai inda zaka murar da shi. Kuma in Allah ya toshe maka wannan ɓangaren, ba wanda sai ya miro maka da shi. Jama'a mun fahimta? To wannan Allah kenan. Haka yake fata a cikin suratul Infitar, fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Kadibi irin yadda surar da Allah ya halice ka. Dan Annabi Adam akwai kyawu gare shi ko? Dan Annabi Adam akwai kyau gare sa. Ataghabun Allah ce khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Allah ya halicce sama guda bakwai da ƙasa guda bakwai, sai Allah kuma ya suranta ku, Allah ya halicce ku. Sai Allah ce fa ahsana suwarakum, Allah ya kyautata halittar ku. Kai yanzu saboda Allah duka wannan ni'imar da Allah ya maka ta wajen halitta, labbanka da Allah ya morar da kai su sai su kare a wajen sai sigari, tsakaninka da Allah kawo kanka adalci. Kunnan da Allah ya yi maka baka baiwa Allah ko dala ba, in ya ga dama sai ya taushe maka, kuma sai ya zama to ba abin da kake saura dai sai kida kawo kanka adalci. Idan da Allah ya maka dan ka ga abin da yake na Alqur'ani, ka karanta abin da yake gaskiya, kuma sai ya zama to ba abin da kake kallo sai sabon Allah, kawo kanka adalci. Ɗaya daga cikin limaman malamai a ƙasar Bin Baz alaihi rahmatullahi ta'ala, malami ne a Saudiya wanda makaho ne, makaho ne, makaho ne, amma duk da kasancewa shi makaho fa yafi dubbannin masu idanu, saboda ko ba komai dai akwai Qur'ani izib 60 a ƙirjin sa, kuma akwai Bukhari, akwai Muslim, akwai Bukhari, akwai Muslim, kuma ga mi ga Qur'ani. Wataran aka tambaye shi aka ce akar makalla, washin ka taba damuwa da rashin idanu a duniya? Yace wallahi tunda yake bai taba jin daidai da minti ɗaya bai ji wani abu na kunci a zuciyarsa saboda Allah ya haranta masa idanu. Yace bal ma godiya yake wa Allah da Allah ya yi shi a haka. Aka ce malam dalili? Yace dalili shine idan muka je gaban Allah a kiyama, abin da Allah zai tambaye masu idanu mu suka kalla, ya ce ni Allah ba zai tambaye ni na kalla ba. Yace hisabin idanu kan Allah ba zai mai shi ba. Sai aka ce to idan Allah ya ce misalin akaddarta Allah zai mai maka idanu zaka so? Yace shi mi zashi da idanu yanzu a rayuwa? Yace in ma yana da buƙatar ido abu guda yake son ya kalla. Kaga yanzu da ni da kai ne sai ka ce gimbiya ko? Aka ce in kake so ka kalla a duniya? Yace in Allah zai masa aran idanu na minti ɗaya ba abin da yake so ya kalla sai ɗakin Ka'aba. Kawai ya kalli ɗakin Ka'aba. To yanzu kawai Allah dan uwa sai ka kare kallon idanunka gaba ɗaya da kallon abin da bai amfani ka. Wani fa awa 3 zai bata na kallon abin da bai da amfani. Awa 3. Kasa take inda awa 3. La ilaha illallah. Minti 60 so uku, minti 100 nawa kenan? 100 nawa? 200 ba 20, 180. Kai yanzu in Allah ya tambaye ka minti 180 idanunka da ka kalla da Allah ya yi maka, baka baiwa Allah ko dala ba, tsakaninka da Allah kai minti har 100 kana la ilaha illallah. Me zaka ce wa Allah gaban Allah? Wallahi ya kamata mu shiga taitayin kawunan mu. Wannan ni'imomin da Allah ya yi mana fa, Allah yana son mu sarrafa su ne a wajen bautar sa. Domin duk abin da ka gani da idanunka sai Allah ya tambaye ka akai. Duk abin da kake saurare sai Allah ya maka hisabi akai. Duk abin da kake tunani a zuciya wallahi sai Allah ya tambaye ka akan sa.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ce inna as-sam'a wal basara, kaga ji da gani, wal fu'ad da kuma zuciya, kullu ulaika kana anhu mas'ula, dukkanin su sai Allah ya tambaye ka. Ba shakka sai Allah ya tambaye ka me ka gani da idanunka. Sai ka zo ka ce wa Allah kai kallon kwana 90, kai kallon gidan Badamasi izzar su. Billahi allazi, billahi allazi akwai magana. Allah ya samu wani lafiya, Allah ka samu wani lafiya. Kawai ka kare kallon ƴan matan TikTok shikenan kawai. Duk su kuma sai ka faɗa ma Allah fa. Sai mutun yayi wa Allah bayani. Allah yake cewa warazaqakum min at-tayyibati. Allah shine wanda ya arzikta ku da kaya masu daɗi. At-tayyibati min al-ma'akil wal masharib, cikin ababen ci da abun sha. Duk wani abu mai daɗi Allah ya halitta mana shi. Duk abin da kuma kaga an haranta maka to bai da daɗi ne. E ko da kana ganin shi mai daɗi, abu ne wanda bai da daɗi. Allah ya halitta mana mu ci naman rago, Mu ci naman raƙumi, mu ci naman saniya, ga ƴan talutsa, ga kaji, ga zabi. Ka Allah mun gode ma. Amma sai aka ce kare, alade kada mu ci. Kuma abin da yasa Allah ya haranta saboda amfanin karan kanmu ne, saboda amfanin ka ne, da in ka ci kare akwai matsala. Sai Allah ya kuma ya shar'anta mana ga abun sha, aka ce mu sha ruwa, ka sha ji na banana, ka sha na ayaba, ka sha duk wanda kake buƙata. Amma giya kan Allah ya ce kakka sha. Kuma da zaka tsaya kai wa kanka adalci, abin da Allah ya haranta maka cikin abin da Allah ya halitta maka, ba sa abin da Allah ya halitta wa mutane sun fi yawa bisa da abin da Allah ya haranta musu. Yanzu in aka ce ka zano abu guda 10 wanda Allah ya halitta maka da abinci, to in ba yi hankali ba sai ka zano 40. Amma ya ce ka zano abu guda 10 wanda Allah ya haranta maka da abinci, wani sai ya yi tunani wa. Kaga ka ce cikin abin da Allah ya halitta maka ka ci akwai banana, akwai anana, akwai mangoro, akwai pom, akwai inab, akwai dabino. An halitta, an baka dama ka ci hatsi, ka ci tuwon hatsi, ka sha hura, duk an halitta maka. Ka ci dawa, ga masara, ga wake, duka ka ci awara, duka an baka dama. To amma zano guda 10 wanda aka haranta maka, inda ka iya zano naman alade shikenan ko to dan me sai me kuma? Kaga kihi ma aka halitta maka, fara aka halitta maka. Allah ya halitta mun ababe da yawa, Allah mun gode ma. In wanga bashi maka sai ka ce wannan, in wannan bashi maka sai ka ce wannan. Amma duk da haka dan wasu kuma su abin da Allah ya harta shi suke ƙauna. Allah ya sauwake, Allah ya sauwake. Baka cikin abubuwan sha Allah ya halitta mana ababe da yawa. Abu cikin abin da Allah ya haranta mana sha giya ce. Giya aka haranta mana sha. Amma duk da haka zaka iske wai mutum yana kwankwadar giya. Mutum ya zamanto bai da abun sha sai giya. La haula wala quwwata illa. Akwai su fa zaka iske mutum kawai da safe giya, da rana giya, da dare giya. Musiba ce. Haram ita giya ba. Game da sha'anin giya mutum 10 don Allah ya tsine musu. Da wanda yake shan giya Allah ya tsine masa. Da wanda yake sayar da ita Allah ya tsine masa. Da wanda yake dakon giya Allah ya tsine masa. Da wanda ya ba da shago aka ana sai da giya Allah ya tsine masa. Da wanda yake sarrafa giyar yake hada ta Allah ya tsine masa. Da wanda yake sarvirkin mutane ya zo mutane giya yana kawo musu, shi ma tsinanne ne a wajen Allah subhanahu wataala. Da wanda yake cinikayyar giya, kasuwancin giya, ko da shi bai sha amma dai yana sayarwa, shi ma Allah ya tsine masa. To me amfanin shanta? Kuma yanzu fa tana nan cikin matasan mu sun maida mata anniya. Yanzu ba maza ba har mata sha suke cikin ta, har mata sha ake. Sai ka iskin baka hankali ba sai a juga maka giya araba. Saboda ba mutanen yanzu ba su kana gani an zamanar da ababen ƙwarai da gaske. Allah ya sauwake. Shi yasa ai mutum ya cika dogon kwadai, to akwai faɗo da in ka cika dogon kwadai sai ka sha giya baka san ka sha ta ba. Allah ya sauwake. Sai Allah yake cewa zalikumullahu rabbukum, wannan fa shine ubangijin ku wanda ya muku wannan abubuwan, ya muku sama, ya muku ƙasa, ya muku wato ya halitte ku, sannan kuma ya arzikta ku daga ababe masu daɗin ci. To wannan shine Allah ubangijin ku. Fatabarakallahu rabbul alamin. Albarka, girma da doka ya tabbatar ma Ubangiji subhanahu wataala, ubangijin talikai, akan ababe da yake bayonsa na kyautatawa, wanda kuma shine wanda ya rene su akan kowace ni'ima ta rayuwa. Sai Allah ya ce
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce huwal hayyu la ilaha illa hu. Shi Allah shine alhayyu wanda yake rayayye azalan wa abada, tun farko kuma har ƙarshe. Shi Allah rayayye yake. Shi Allah shine alhayyu wanda yake rayayye, ai alhayatul kamila attama almustalzimatu lima yastalzimuha min sifatihi azzatiyya, wanda take rayuwa cikakkiya kammalalla wanda ta dace da sifofin Allah subhanahu wataala kuma da zatinsa. Shi Allah ba taba lokacin da babu shi ba, domin shine al-awwalu kuma shine al-akhir. Sai ke cewa la ilaha illahu, ba abin bauta, ba wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya illahu sai shi Allah subhanahu wataala. Ai la ma'budu bi haqqin illa wajhahu al-karim, ba wanda ya kamata a bauta ma da gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Ba a neman taimakon kowa sai taimakon Allah.
Ba a ma kowa sallah sai Allah, ba a duka ma kowa sai Allah, ba a ma wani azumi, ba a zuwa aikin haji dan ka dawo a ce maka alhaji. Duk ba a yi, in za a yi dan Allah ake yi. Sai ce fad'uhu mukhlisina lahu din, ku bauta wa Allah shine fad'uhu, ku kadaita Allah subhanahu wataala, kuna ma hada su, kuna masu hada aikin ku da yi dan Allah subhanahu wataala. Ba asara mafi girma a rayuwa kamar mutun yayi aikin Allah dan wani ya gani. Asara ce mai girman gaske. Duk abin da zaka yi, kul inna salati wa nuski wa mahyaya.
Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
La sharika Wa bidhalika
la sharika la. umirtu wa ana awwalul muslimin.
Allah ce kulka ce da su inna salati, sallata guda biyar, da tahajjudi na da tarawihi na duk gaba dai, wa nuski da yanka na da nake layya da nake yi. Kasa akwai masu yin layya dan dai a ce wani ya yanka babban rago. Allah ya sauke, Allah ya kare mu. Su suka fi yawa. Wani ba kawai da zai saye ne saboda a ce wani ba jayewa za shi arabu, ku zo ku ga rago. Yo shi wanda ake ma ba yana gani ba. Wani ba umara zai je fa sai ya ɗauko hoto, ga mun a harami, ga mun zo a rauda, ba kake nuna ba. Yo shi Allah ba yana ganin ka ba. To nan me sai ka wannan kowa ya ganka. Allah ya sa mu wanye lafiya. Allah ka ba mu iko yi dan kai. Allah kaka jarre mu da yi dan wasu sai babu. Allah ce kace da su sallata da yankata da kuma rayuwata da mutuwa na gaba ɗaya na Allah ne subhanahu wataala, la sharika la, bai da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, kuma an umarce ni ne akai in zani ne dan Allah subhanahu wataala. Wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon wanda yake mika wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi na Allah ce fad'uhu, ku bauta wa Allah, ku roke sa, mukhlisina, kuna masu tsarkake aikin ku, lahuddin, ga Allah ne kamata kowa yayi addinin sa. Sai Allah yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata da Allah, dukkanin yabo da irin godiya na zance, domin aka ce alhamdu ya hada godiya da baki, ya hada godiya da aiki. Godiya kashi biyu ce. Ana yi ma Allah godiya ta hanyar mutun ya ce alhamdulillah, ka furta da bakinka, ko kuma kai daga banka ka tashi kai irin aikin alkhairi, kai sallaka kana wa Allah godiya ne. Misalin kai wa Allah azumi kana wa Allah godiya ne. To Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata da Allah ubangijin talikai, wanda yake shine almurabbi, wanda yare ne ba tun kana cikin mahaifiya Allah yake kula da kai, ya kai maka iska, abinci in ta ci Allah ya juye nata yayi amfani ta, naka yayi amfaninka. Kadi ba da a cikin cikin mahaifiyarsa, idan mamarsa ta ci abinci, to sai Allah ya sanya akwai wata connection tsakanin uba wata uwar da dan dan. Idan ya ci abinci, idan ta ci abinci, to abincin biya ake rabawa, shi nashi sai a turo masa, sai ya je ya zamanto jinin da yake amfani da shi, ita ma sai nata yi amfane ta, kuma numfashin bi ake yi. A wannan Allah subhanahu kaga shi ke kula da danwa dan Annabi Adam. Kuma uwa uba in aka zo wajen haihuwa, har da za a haifi yaro kansa sama yake, cine yana ƙasa, amma lokacin da naƙuda ta zo kuma sai Allah ya yi inverse kin abu, sai a juya, sai kan ya dawo ƙasa, cina su koma sama. Wannan kaga almurabbi kenan, shine rabbul alamin. Dan in aka bar cinan a tsaye, to ana iya samun matsala, ko ba haka ba ne? Dan guda za ta iya fitowa, guda ta makale, to kuma za a iya rasa duka da uwar da dan. Amma sai Allah yake juyar da al'amarin, sai kai ya komo ƙasa. A cikin cikin ta kai ne yake sama, amma lokacin aihuwa kuma sai Allah ya juyo kan ya dawo ƙasa, kuma sai ka fito lafiya lau, ana barka. Almurabbi kenan. Kuma sai a shayar da kai daga nan annan nan ta za ka ci abinci, sai Allah ya juye shi, sai ya zama to yana mama gare ka. In ka tsaga gabanta ba za ka samu wannan ruwan ba na nono, ko za a gansa babu. Amma kuma sai Allah ya sanya an ka tanada maka wannan abun dan amfanin ka kai. Allah yana kula da kai. Kuma duk bayan wata 6, wata 3, Allah yana ƙara ma nono vitamin. Duk bayan wata 3 nonon mace da take shayarwa ana sa masa vitamin, saboda bayan wata 3 kana ƙarawa, to abu kaza ya kamata gare ka, bayan wata 3 a ƙara maka. Haka mutum zai ta tafiya sai shekara 2. Kuma tararahe Allah ya kula da kai, zama a zaunar da kai, Allah ya zaunar da kai. Kaga murabbi kenan ko? Allah mun gode maka akan wannan ni'imar. Sai Allah ya ce
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
Allah ya ce qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillahi lamma ja'ani albayyinatu min rabbi wa umirtu an uslima li rabbil alamin. Ubangiji ke cewa qul kace da su inni nuhitu, ni Allah ya hana ni. Sai aka istimalin fi me da suna mabni liman lam yuzkar fa'iluhu, domin al-Usaimin alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa a Qur'ani ba a cewa mabni liman lam mabni lil majhul, saboda an san wanda yayi abun. Allah ce kulka ce da su inni nuhitu, ni Allah ya hana ni an a'budu alladhina tad'una min dunihi, na bauta ma wanda kuke bauta ma kuma bayan Allah. Lamma ja'ani albayyinatu, bayan hujjoji sun zo min cewa Allah shi ya kamata a bauta ma, min rabbi, daga ubangiji na, wa umirtu, kuma Allah ya umarce ni an uslima li rabbil alamin, na miƙar da gaba ɗaya gaɓoɓi na daga Allah subhanahu wataala. Halshe na na ambaci Allah da shi, jiki zuciyata na tuna Allah, na halarto girman Allah da shi da ita, sannan kuma gangar jikina na bautawa Allah subhanahu wataala da wannan gangar. Sai Allah ya ce
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
وهو الذي يحيي ويميت.
هو الذي يحيي ويميت.
فإذا قضى
فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah ya ce huwa alladhi khalaqakum min turabin, Allah shine wanda ya halicce ku daga ƙasa. Asalin halittar mutum daga ƙasa ne, kamar da Allah ya faɗa min salsalin ko daga ƙasa aka halicci babanmu Annabi Adam. Sai Allah ce thumma min nutfa, bayan Allah ya halicci Annabi Adam daga ƙasa, to kuma sai Allah ya juyar da abun, duk ɗiyan Annabi Adam ta hanyar mani za a halicce su, za a haihe su. Shine yake cewa thumma min nutfa, sannan daga digon mani sai Allah ya sanya wannan mani ne yake haɗuwa na namiji da mace a cikin mahaifiyar mace, kuma sai Allah ya juyar da wannan abun sai ya kasance gudan jini ko. Shi da yake cewa daga gudan jinin kuma sai ya zamanto tsoka, kamar da hadisi ya bayani, kuma a hajji Allah ya kawo wannan zance, daga tsoka kuma sannan a fara sawa mutum kasusuwa. Akwai halitta ta ƙarshe da Allah yake yi cikin halittar mutum, wacce ce? Abu na ƙarshe da ake yi cikin halittar mutum, abu na ƙarshe wanda daga shi shike da an ƙare. Na'am, kakin rai. Abu na ƙarshe da Allah yake halittawa cikin jikin ɗan Annabi Adam shine gashin kansa. Gashin kai shine halitta ta ƙarshe da Allah yake sanyawa mutum. Gashin kai. Kuma ka dibi wani ikon Allah, in aka tsaga kan fa ba ka ga inda yake tsirowa. Eh, kuma za ka zo wajen mai aske aske maka shi ko? Allah mun gode ba. Allah ya cancanta a mota masa. Karan kanka shi kadai, in ka dubi kanka shi kadai, wallahi akwai wa'azi. Domin a jikin mutum sai da Allah ya ma kowa huduwa guda tara. Kowane mutum a duniya huduwa guda tara Allah ya masa, ba lokacin ambaton su aran ba. Sai Allah yake cewa daga digon maniyi, sannan kuma aka juyar da shi koma gudan jini, sannan kuma tsoka, sannan kasusuwa, sannan kuma aka hura wa mutum rayuwa ko thumma yukhrijukum tifla, sai kuma Allah ya fitar da ku kuna a matsayin jarirai, ba wanda aka ga shiga shi nan ƙato da shi sagaga kawai babu shi. Kowa sai da biyo ta hanya ta jarinta ko kowanne sai da aka biyo da shi hanya ta jarinta. Annabi Adam ne kawai aka halitta gashi nan kawai tsaye. Akwai halittu guda huɗu inji malamai suka ce ba su taba zama cikin mahaifiyar mace ba, cikin mahaifa. Halitta guda huɗu a duniya da Allah ya halitta, babu wanda ta ɗauki cikin su a duniya. In ba manta ba, abu na farin Annabi Adam. Annabi Adam shi babu wanda ta ɗauki cikin sa. Na biyu matar Annabi Adam Hawwa, Domin shi bai na kwana ne aka ɗibi a wazarsa ta hagu aka halice ta, yana ganin ta ya ce Allah yana son ta, aka musu aure. Eh, cikin aljanna aka yi musu auren. Na uku shine taguwar Annabi Salih, lokacin da suka addabi Annabi Salih, yayi wa'azi yayi wa'azi, a ƙarshe suka ce in kai annabin Allah ne, cikin wannan dutsen taguwa ta fito. Sai ga taguwa ta fito da ciki, taguwa da ciki. Malai suka ce ita ba ta zauna cikin cikin mace ba. Abu na huɗu na ƙarshe shine ragon da aka fanshi Annabi Isma'il da shi. Ragon da aka fanshi Annabi Isma'il, kusan har an kama za a yanka shi, Allah ce wafadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi da wani rago mai girma, daga san sama aka zo da ragon. Kaga shi ma bai zauna cikin cikin mace ba. To wannan sai Allah yake summa nukhrijukum yukhrijukum tifla, sai Allah ya fitar da ku a matsayin jarirai. Ga kana ana barka, ana zuwa na mu maka barka, hadda sayan cakwala da shingom tana rabawa dan Allah ya bata kyautan da. Sai Allah yake cewa kuma thumma litakunu shuyukha, sannan kuma a kwana a tashi sai kuma mutun ya zamanto ya fara manyanta. Tun kana cewa baba ba ni kuɗin karin sahiya, har a waye gari kuma kai ake cewa baba kawo kuɗin karin sahiya. Wannan karatu ne mai girma, wa'azi ne ƙwarai da gaske. Tun kana yaro gaban mamarka, da kuma yanzu kai ne wasu ke gaba gare ka kana zaune ko, wannan ba ƙaramin karatu ba ne. Sai Allah ce wa minkum man yutawaffa min qabl, a cikin ku akwai waɗanda Allah yake karɓar rayuwarsu gabanin su zaman to tsofin. Suka ce a min qabli an yujad wa yukhraj ila hadha alalam, wani batun kafin ya zo duniya Allah zai karɓe sa, an kare halittarsa, gashi nan ya zamanto mutun, an busa masa rayuwa, amma kuma sai Allah ya sa ba zai zo duniyar da rai ba. Kaga kenan yutawaffa ko min qabl. Wasu suka ce a'a, man yutawaffa min as-sigari, daga cikin yara kanana. Sai ga gashi nan yaro ya taso shekara 1, shekara 2, ana mata kwalliya, ta fara girma har da zuwa islamiyya, kuma sai Allah ya karɓe rayuwarta, bata girma ba. Wani kuma sai ya kai matashi. To wannan irin mutu tafi komai ba da tsoro. Sai mutun ya zamanto masha Allah matashi da shi. Kasan mutuwar matashi, akwai mutuwar mutum guda uku tana shiga zuciya kware da gaske: mutuwar matashi, da kuma mutuwar malami, da kuɗin mutuwar mai kuɗi. Ya akwai shiga zuciya gare su kware. To musamman ma aka ce ba ko matashi ne ya hada wannan abu guda uku, zaga tana za a jima ba a manta ba. Sai Allah yake cewa kuma wali tablughu ajlan musamma, dan ku kai da wani lokaci na musamman da Allah ya shimfida ma kowa, shine ranar mutuwarsa. Dukkanin mu nan yanzu kowa na jiran ranar mutuwarsa. Ara mata sai yake jira, ni mata wani ke jira, kowa ya jira tashi kuma za ta zo masa, ba wanda zai latti. In kaga an barka to shikenan, lokacin ne daman bai ba. Sai ce huwa alladhi yuhyi wa yumiitu, shi Allah shine wanda ke rayawa kuma shi Allah shine ke kashewa.
La'allakum taqilun.
Eh.
Ta sote.
Mun yi sote. Wala'allakum taqilun. Allah ce mun yi wannan dan ku zamanto masu hankalta, ku gane cewa al'amari na duniya mataki mataki ne, itafar itaf ne, ka rage gaggawa cikin duniya. Eh, wannan Allah na karantar da kai, in Allah ya ga dama zai yi ka kai tsaye, ka zo duniyan kai tsaye haka ga ato da kai, amma sai Allah ce, sai Allah ya bi mataki mataki, dan Allah baka cewa duniya tana buƙatar tafiya a hankali ko. Sai Allah ce huwal ladhi yuhyi wa yumiit, shi Allah shine wanda ke rayawa kuma shi ke kashewa, ya raya wanda yake so, ya kashe kuma wanda lokacin sa yayi. Fa idza qada amran, idan Allah ya tashi zartar da al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, kawai Allah zai ce wa abun kasance ne, sai abun ya kasance. Jama'a mun fahimta? In Allah ya ga dama da ya zartar da al'amarinsa, to Allah zai ce ma abun kawai kun, cikin letter guda biyu, kun, kafin da nunu. Ya sanya wasu daga cikin malamai suna da cikin asrar na addu'a suna cewa ya man kana amruhu bainal kafi wan nun, wanda al'amari suna tsakanin kafin da nunun, kafin da nunun, kun kenan ko. To in Allah ya ce kun fayakun, sai ya kasance. In Allah ya ga dama ya ce yau ka zama mahaddacin Qur'ani, za sai dai a ji kana da tilawa kawai a rasa da kai. In Allah ya ce yana so ya ganka miliyoniya, to ba wani tare muka taso da shi dan muka tai libi da shi, muka yi kaza, muka yi kaza, duka ya zama to tarihi, ya zan tarihi. Allah ya ce masa kunne fa, sai abun ya kasance. Bai kasancewa sai in Allah ya ce abun ya faru ko. To Allah ya samu wange lafiya, Allah ya dacar da mu kuma ya sanya albarka cikin abin da muka karanta. Kurakure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna, ya cire a zukatan bayunsa. Muna tawassul sunayen Allah alhayyu alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Duk mai wata buƙata ta alkhairi a nan Allah ya biya masa. Akwai dan uwa da suka turo barin addu'a, wanda yake cewa mahaifiyarsa bata da lafiya, a sanya ta cikin addu'a. Muna roƙon Allah, Allah ya bata lafiya.
Muna mata addu'a la ba su quhuri insha Allah. Allah ya karfafi kafadunta kuma ya sanya kafara na zurubanta ne baki ɗaya. Sannan kuma mu da muke da lafiya, Allah ya ba mu iko aikin alkhairi da lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.